Jiya jiya wani bawan Allah yake min fatawa, yana zubar da hawaye, ni ma ya sa ni kamar in zubar. Ya ce, "Malam, na shiga jarrabawa, ina ta neman wayanka ne, malam." Ya ce, "Ni mawadaci ne, Allah ya rufa mun asiri." Ya ce, "Malam, na kai mutane kasuwar mu sama da mutum 20 da wani abu." Ya ce, "Malam, jarrabawar da na gama da ita, Allah ya ɗaga su sama da ni, sun yi kuɗi." Ya ce, "Dukkansu yara na ne, ni na shigar da su kasuwa na kai su." Ya ce, "Malam, yanzu lokaci na ya ƙure, samuna ya ɗauke, jari na ya karye, ba da komai." Ya ce, "A yanzu haka da nake magana, wallahi ko sule 5 ba da ita, kuma ba da abin da zan ci." Ya ce, "To wannan ba shi ya dame ni ba. Abin da ya dame ni, mutanen da na taimake su sun san halin da nake ciki, suna kallon shagona ba kaya, da ƙafa nake zuwa kasuwa, da ƙafa. In na gaya ma nisan unguwar mu, hankalinka ba zai ɗauka ba, da ƙafa nake tafiya." Ya ce, "Wallahi haka za mu zo, malam, sai dai mutum ya zo wuce ta gaba na, ko assalamu alaikum da zai min ba." Ya ce, "Mu je sallah, sai in ƙoƙari in yi sallah kusa da wani yaro na da yake mawadaci ne, mai sahu da shi a masallacin kasuwa." Ya ce, "Wallahi da an yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya daga ya miƙe kamar bai gani ba." Ya ce, "Wani lokacin zuwa kasuwan nan ba abin da yake ƙara ma in banda bakin ciki, malam." Na ce, "Ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa." Ya ce, "Dama haka mutane suke." Ƙwarai kuwa, haka mutane suke, suna mu'amala da kai saboda kana da shi. Idan baka da shi kuma sun guje ka, baka da amfani. Waye yake mu'amala da kai akwai da babu? Masoyin gaskiya, mumini mai imani, dan uwa na gaskiya. Kai, bari in gaya maka, ko danginka na jini, wallahi akwai waɗanda haka suke, malam. Danginka ne, kaga suna son ka, suna biyin ka, suna maka waya, suna gaisawa, ai ni dan uwanka ne, ai kaza kaza, zan kawo ma ziyara. Kana da shi ne. Duk ranar da ta koke maka, kai ritaya, baka aiki, ko kuma gidanka ya zama babu, yaranka suka fara galabaita, gudu za su. Kuma za ka ƙari shi kukan da za ka yi, ba wanda zai saurare ka. Idan baka fahimci wannan a rayuwa ba, ina gaya maka, kana da sauran aiki. Kuma duk wanda bai shirya ɗaukan wannan challenge ɗin ba, to wasa yake yi. Kana ganin ana maka haba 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 haba, kowa haka ne? A'a, wallahi wani kiran sunan ka ma ba zai so a kira ba, saboda kawai ya san ka shiga matsala. Gashi nan mutane suna gani, Allah ya musu rufin asiri, da suna da kowa a hannu, amma yanzu sun samu matsala, kowa ya guje su. To ana faɗin wannan ne don kai kada halin ka ya zama irin wannan halin. Sannan kuma kai idan Allah ya jarabe ka faɗa cikin irin wannan yanayi, ka yi haƙuri. In u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Haka Qur'ani ya ce a cikin mutane waɗanda akwai waɗanda in ka ba su sun yadda, suna tare da kai. Ha, idan baka ba su ba kuma suna fushi da kai, munafukai kenan. Wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum. Ai mu muna tare da ku, ala aduwikum, muna taimakon ku akan abokanan gaban ku. Wa kunna muslimina, mu ma musulmi ne fa irin ku. Wa inna ma ukrihna, mu kawai an tilasta mana ne, hatta qulna ma qulna, muka faɗi abin da muka yi ta faɗa na cewa mun bar addini. Wai suna wai yaudaran musulmi ne, suna gaya musu, sai Allah ya ƙaryata su, ya ce awalaysa Allahu bi a'lama biman fi suduril alamin. Ba su sani ba cewa Allah shi ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan bayansa talikai. Ku za su yi wa ƙarya? Ƙarya suke, ba sa tare da ku.